Shi Sarki Sanusi ke.
Ka gani? Eh, babansa ne.
Haka ne.
Domin da baban Lamido da ni ubanmu ɗaya. Da ka gani babansa ne, dole. Dole kuma in gyara ɗana.
To.
Eh mana, domin babanmu, wato kakansa, adalci ya koya mana. Mu ba kuma mutane ne masu son tashin hankali ba. Babu tashin hankali.
Don haka kai kana ganin adalcin shine a bawa Sarki Aminu.
Adalci da duk wanda ya dace a bashi adalci shi ya kamata a bashi. Su tsakanin ma mun san me aka yi. Ai mun ba mahaukata ba ne. Gidan sarauta biyu. Da ake zance. Na gaya ma fa, shi fa Lamido, kai bari dai na so kake dai in ma baran ma ko na da ba. Shi fa Lamido kafin fa ya tafi sai da aka bi process aka yi komai. Shi kuma wannan sarkin Kano Aminu fa, ranar Talata yana tare da gwamna. Ranar Laraba ya tafi ya je ga Awujale. Ranar Alhamis yana Lagos. Ranar Juma'a mun to airport mun yi checking in, sai muka gani akan screen kan cewa wai an tuɓe shi, bai da laifi an tuɓe shi. Ka gani? Mu kuma da muka zo ma kawai salati muka ce kai, wannan ba mai dawa ba Abba ba ne wannan abin ba. Kawai haka Allah kaddaro, ba Abba ba ne.
To.
To da haka anan me zan an gaza mutane, ni zan ni aka horar da ni kan in adalci, sannan kuma ni zan zo in ce za a kawo fitina, a kawo fitina, in kawo fitina gidanmu? Ai ni mai hankali ne, domin ka san na tuka jirgi, na kuma tuka shugabannin kasa biyar, to kawo ko a rashin hankali na kai mai hankali. Wani ɓangaren ne ba nawa, ka gane? Shi fa bari na gaya ma don mutane su fahimta wasu ba, ka gane?
Ina ji.
Ni dai baban Lamido ne.
Shi Sarki Sanusi ke.
Ka gane? Eh, baban sa ne.
Haka ne.
Domin da baban Lamido da ni ubanmu ɗaya. Da ka gani babansa ne, dole. Dole kuma in gyara ɗana.
To.
Eh mana, domin babanmu, wato kakansa, adalci ya koya mana. Mu ba kuma mutane ne masu son tashin hankali ba. Babu tashin hankali.
Don haka kai kana ganin adalcin shine a bawa Sarki Aminu.
Adalci da duk wanda ya dace a bashi adalci shi ya kamata a bashi. Su tsakanin ma mun san me aka yi. Ai mun ba mahaukata ba ne. Gidan sarauta biyu. Da ake zance. Na gaya ma fa, shi fa Lamido, kai bari dai na so kake dai in ma baran ma ko na da ba. Shi fa Lamido kafin fa ya tafi sai da aka bi process aka yi komai. Shi kuma wannan sarkin Kano Aminu fa, ranar Talata yana tare da gwamna. Ranar Laraba ya tafi ya je ga Awujale. Ranar Alhamis yana Lagos. Ranar Juma'a mun to airport mun yi checking in, sai muka gani akan screen kan cewa wai an tuɓe shi, bai da laifi an tuɓe shi. Ka gani? Mu kuma da muka zo ma kawai salati muka ce kai, wannan ba mai dawa ba Abba ba ne wannan abin ba. Kawai haka Allah kaddaro, ba Abba ba ne.
To.
To da haka anan me zan an gaza mutane, ni zan ni aka horar da ni kan in adalci, sannan kuma ni zan zo in ce za a kawo fitina, a kawo fitina, in kawo fitina gidanmu? Ai ni mai hankali ne, domin ka san na tuka jirgi, na kuma tuka shugabannin kasa biyar, to kawo ko a rashin hankali na kai mai hankali.
Wane mutum?
Yawwa.
To amma
Na zo ne principal private secretary na sarkin Kano Ado. Ka gani?
Haka ne.
To saboda kuma ina zance.
Amma ranka ya daɗe, a matsayinka na uba ga shi Lamiɗan da kake magana, baka taɓa mai wannan karatun ba ya san cewa adalci shine a bawa wanda